Masu kallon mu sauraron mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin namu na Najeriya a Yau. Shirin Najeriya a Yau shiri ne da ya saba duba batutuwa na yau da kullum, sannan mu gabatar da shirin a cikin ɗakin gabatarwa tare da baƙi masana maudu'in da muka ɗauko. A karan fari dai mukan fara baiwa baƙinmu dama, daga bisani kuma sai mu gabatar da shirin, mu buɗe layin wayar tarho ko kuma masu sauraron mu ku shigo ku bada taku gudunmuwa. A yau ɗin nan ne muke ranar wato 18 ga watan Jumada Awal, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya yi daidai da ranar 20 daidai ga watan Nuwamban shekaran 2024. Haihuwan Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Yau maudu'in da za mu ɗauka yau shine a cikin shirin, shin gwamnatin shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ta ƙudiri aniyar rage kuɗin gudanar da mulki? Shin gwamnatin shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ta ƙudiri aniyar rage wato kuɗin gudanar da mulki? Wannan shine maudu'in da muka ɗauko, kuma a cikin ɗakin gabatarwar namu muna tare da Honorable Alasan 5 million. Muna maka barka da shigowa cikin wannan zaure.
Barka ka dai.
To madalla, bisa ga al'adar shirin mukan ɗan karanto matashiya, amma yanzu za mu ɗan je mu ɗan jiƙa makoshi, idan muka dawo sai mu fara ɗauko wato matashiyar shirin. Sai a dakace mu masu sauraron mu. To madalla, barkanmu da dawowa masu sauraronmu. Matashin namu kuwa yana cewa a watan da ya gabata ne dai shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya umarci ministocin ƙasa da kuma shugabannin hukumomin tarayya da su wato ƙayyade ayarin motoci zuwa aƙalla motoci guda uku wanda suke bin su. A cewar wata sanarwa da mai bada shawara na musamman akan harkokin yaɗa labarai, Mr. Bayo Onanuga, wanda ya fitar, ya ce, matakin kuwa na da nufin daƙile kashe kuɗaɗe wanda ba su da amfani da kuma wato ƙarfafa ko kuma amfani da wannan kuɗaɗen domin a tallafa ma ƙasar ta Najeriya. Umarnin kuwa ya biyo bayan kiraye-kiraye da ake yi wa gwamnatin na rage tsadar harkokin mulki a cikin wanda ake cikin ƙalubale da kuma ake gani a faɗin ƙasar ta Najeriya. Masu suka da suka haɗa da ƙungiyoyin ƙwadago da kuma ƙungiyoyin fararen hula sun yi nuni da cewa kaɗan da ake kashewa ana kashe kuɗaɗe masu yawa a lokacin da ake gudanar da mulki. Don haka gwamnatin ta ƙara duba irin wannan yiwuwa domin ta tsuke bakin aljihunta. Kuma tsuke bakin aljihun ya haɗa hada irin ayarin motocin da suke bin masu mulki. Don haka gwamnatin shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ta yi dubi da idon basira ta ga wace hanya ce ya kamata ta bi domin tsuke bakin aljihunta da kuma kashe kuɗin da ake yi wanda babu gaira babu dalili. Wannan ya sa ta yi kira ga ministocinta da kuma waɗansu makarraban gwamnati da wajibi ne su rage ayarin motoci da ke bin su da kuma wato jami'an tsaron da suke bin su domin rage kashe kuɗi. An ƙara gani duk lokacin da shugaban ƙasa zai yi tafiya a Najeriya, kamar wata al'ada ce, yakan ɗibe ayarin al'umma ya tafi da su zuwa ƙasashen ƙetare. So amma wannan gwamnati da ta zo ta ƙara juya akalan, ta yi dubi da cewa wajibi ne ta rage yawan al'umman da ake bi ko kuma ayarin da suke binta domin sauƙaƙawa kuma tsuke bakin aljihunta. Wannan ya sa ake ta dubi da cewa da alamu na nuna cewa kamar gwamnatin ta bi ta kuma ta ji koken ƙungiyoyi da kuma ƙungiyoyin fararen hula da ma ƙungiyoyin ƙwadago wanda suke kiran cewa ya kamata gwamnatin tarayya a halin da ake ciki a cikin ƙasar ta Najeriya na matsin tattalin arziki ta yi duk mai yiwuwa ta rage kashe kuɗin da ake yi a faɗin ƙasar wanda babu gaira babu dalili. A watan Agusta na shekarar 2023 ya hana jami'an marasa izini halartar taron Majalisar Ɗinkin Duniya tare da rage yawan tawaga na balaguro na ƙasashen waje daga jami'ai 50 zuwa 20 ko kuma zuwa 25 na tafiye-tafiye da ake yi a cikin gida. Ya kuma takaita tawagar wato mataimakin shugaban ƙasa da kuma jami'ai biyar da tafiye-tafiye na ƙasashen waje zuwa 15 wanda ake yin su a cikin gida. Shin waɗannan gyare-gyare da ake ganin a cikin yunƙurin rage farashin ko kuma a tsuke bakin aljihu, kai ana ganin cewa kaman a gwamnati ta ɗauko wata hanya ce, ko kuma a'a ana ganin wannan zai iya zama wani mafi a jan hankali ga al'umma, ko kuma a'a ana nuna cewa kaman gwamnatin ta ɗauko wani hanya ne na ganin bari a dinga kashe kuɗi wanda babu gaira babu dalili ba, duba da kamar a ɗaukan al'umma a tafi da su ƙasashen waje, ko kuma a'a idan an tashi kamar wani minista ko kuma wani gwamna zai yi tafiya sai kaga ayarin motoci suna bin su. Wannan yana nuna cewa kamar wannan gwamnatin ta zo ne ta ɗan rage a kashe-kashe kuɗin da ake yi a halin yanzu kenan, ko kuma me ka fahimta da wannan matakin da gwamnatin ta ɗauka?
To, assalamu alaikum masu kallo da saurari. Kamar yadda aka sani shine shi wannan mataki na kira da gwamnati ta yi ga mukarrabanta ko kuma a jami'anta waɗanda suke a madafin iko su yi ƙoƙari su rage irin expenses nasu da suke yi, musamman ma ɓangaren tafiye-tafiye da sauran mutane da su tawagar da suke bin fada shugaban ƙasa da mataimakinsa da gwamnoni da makarran daban. To ni ina ga wannan abu ne mai kyau. A baya a lokacin tsohon shugaban ƙasa da abubuwa suka rincaɓe suka ƙazance, ya zamanto cewa a 'yan ƙasa suna kallon irin, suna sa idanu suna kallon irin yadda gwamnati da jami'an gwamnati suke almundahana, suke facaka da dukiyan al'umma, sai suka yi wannan kira na cewa a rage. To ala ayyi halin abu ne mai kyau, amma shi a wurin ɗan ƙasa, musamman ma talaka na Najeriya, da an yi da ba a yi ba kusan shi duk a wajensa sammakal. Domin me yasa na ce sammakal shine a shi ɗan ƙasa a lokacin ma da ake tafiya, talakan Najeriya ba sa gane meye ma amfanin tafiyan nasu, ba sa gane kuma meye amfanin, ba za su iya gane yanzu meye amfanin wannan abu da aka ce na a rage costs da expenses na gwamnati da jama'ar gwamnati da suke yi a yanzu ba. Domin me su 'yan ƙasa suna neman su ga abin ne ya kai wajensu, an taɓa su. Domin a kasan shi a kullum a rayuwa, shi makaho idan ba wai ka taɓa shi ba baya gane cewa kana kusa da shi ko kuma kana tare da shi. Ma'ana abin da nake nufi a nan shine matsawar shi talaka, idan talaka ne yana buƙatar ka taɓa shi, ya tabbatar taɓa wannan da ka yi, ka taɓa shi ne da zimman ya huta ko da zimman ya samu sauƙi. Alal misali, idan ka duba yanzu kamar yadda aka yi magana ake cewa ai a rage wa'annan expenses ɗin, to sai da aka ce an rage expenses ɗin, sai a ce to wannan expenses ɗin da aka rage yanzu ga alfanunsa mun gani. Ta yaya 'yan ƙasa za su ga alfanunsa? Misali, idan ɗanka yana university ne, yana biyan naira 70,000 ko 150,000 a kuɗin makaranta, a wannan ragowar da aka yi an dawo da shi naira 80,000. Kaga ɗan ƙasa zai sa an taɓa shi. Idan a secondary school ne, maybe yana biyan school fees nashi 7,000 ne, to yanzu an rage masa ya dawo 35. Idan a primary school ne yana biyan 15, yanzu an rage masa ya dawo 500. To kaga ɗan ƙasa zai tabbatar da lallai an rage. Kaga ɓangaren gwamnati. Kuɗi ne wanda ake ɗiba ana baiwa gwamnati. To kaga idan aka yi wannan, talakawa za su gane cewa lallai an rage. Amma yanzu misali an rage, kwando ne kake zuba masa ruwa, sai aka ce wannan kwandon da kake zuba masa ruwa, 'yan ƙasa suna gani fa ruwan nan yana zubewa. Sai ka ce to yanzu abin da za a yi, a daina zuba ruwa a kwandon nan, a ɗauki buhu, buhun kuma algarara, a ci gaba da zuba ruwa. To ina ganin
Kamar kwan baya.
Yawa, to ina ganin bambancin su bai da yawa.
Domin wato in na fahimta dai wani rabu abin da kake so ka faɗa shine idan tunda misali a ce gwamnatin ta rage yawan kashe-kashen kuɗin ta, ya kamata ɗan ƙasa ya gani a ƙasa, kamar yadda kare yake cewa ana biki a gidanmu gani a ƙasa.
Yawa, Ya ce gani a ƙasa.
Kamar tunda an rage wa'annan kuɗaɗen, ya kamata a ce al'ummar Najeriya su gani alamar sun fara samun sauƙi.
Alhamdulillah, abin da nake nufi kenan, ina nufin cewa al'umma su gani an fara samun sauƙi. Ko alal misali.
Yanzu kaga duk halin da muke ciki a ƙasar nan, da yawa mutane suna observing. Mene abin da ake nufi da observing? Suna hange, suna hasashe, suna ganin to idan an ce a rage, idan sun rage ma yanzu me amfanin sa? Misali, idan muka maje misali ƙasashen Turai, kwanan nan mun ga shugaban ƙasan Faransa a keke ma yake yawo, kuma yana saman shugaban ƙasan Faransa. Kwanan nan mun ga irin shugabannin ƙasashe na Turai wanda muke kwaikwayon demokuraɗiyya ta wajen su, suna yawo ne da mota ɗaya. Domin me? Sun tabbatar ƙasansu akwai amana, akwai adalci. Ɗiban motoci da yawa, ɗiban dukiyan al'umma, ana ɗiba jami'an tsaro da yawa, kana shiga da su ƙauyukan ka, ci zai ba mutane damar cewa ai wane fa ba adalci ya zo yi ba. Domin me? Duk lokacin da ka zo ka yi adalci, zuciyarka za ta zamanto free. Abin da al'umma suke nema shine suna neman adalci. Waye ne zai jagorance su da adalci? Waye ne zai jagorance su da tausayi? Ba wai ana duba kamala ko sai ɗan arewa ko musulmi ko wanda ba musulmi ba, a'a, ko da wanda ba musulmi ba ne, matsawar zai zo ya yi adalci, to musulmai za su so shi a ƙasar nan. Kuma turba ƙasar nan ta riga ta nuna haka tun daga na farko har ya zuwa yanzu. Sai dai me dacewar da ba a yi ba shine ba a dace da shugabannin da har yanzu za su kwatanta irin mulkin da su Sardauna da su Tafawa Balewa da su Nnamdi Azikiwe. Yau duk ɗan arewan da ka tambaya, ko da ku wane ne shi, misali, matsawar dai ya kai shekara 40 ko 30, idan ka tambaye shi zai gaya maka Awolowo da Sardauna da Zik. Ba wai fa sun san su ba ne, da yawa ba a san su ba, a'a, shimfiɗa adalcin da suka yi a lokacin da suka je suka karɓi mulki daga hannun Turawa, suka zo al'umma suka wadata, suka yi karatu kyauta, suka je aka tabbatar da adalci akan gudanar da mulkin nasu. Shi yasa har gobe tasirin sunayen waɗannan mutanen ya tsayu a zuciyar 'yan ƙasa, ko da ko mutum baka san shi ba. Wani ma yanzu misali ai akwai jikokinsu, akwai 'ya'yansu, duka suna nan da ransu. Misali, da wani zai wuce ma a ce ɗan Zik ne ko ɗan Awolowo, wani bai ma san shi ba. Wani yanzu idan ka je irin su Maitama, idan ka ce ina gidan su Tafawa Balewa, wani ma zai ce bai sani ba. Ina gidan Azikiwe, ina gidan Nnamdi, ina gidan Zik, duka da dama wasu ba san su ba. Amma adalcin da suka yi wa al'umma a lokacin suna mulki shi ya sanya har gobe har jibi mutane na da tasiri a zuciyarsu cewa waɗannan shugabanni ne adalai. To ni ina ganin wannan tasirin da gwamnati take so ta yi ba fa abu ba ne wai wanda za a ce ba mai kyau ba, a'a, abu ne mai kyau wanda idan aka rage mutane da dama za su fahimci cewa ita gwamnati ma ta ɗan rage, ta ɗan yi adjustment. To amma adjustment ɗin a ina aka kai shi? Kaga a lokacin Jonathan misali, an yi wani abu da ake kira SURE-P, da aka rage tallafin mai, sai aka fito da aka yi Fresh Air, wanda an yi motoci, an yi menene, Fresh Air da sauransu. Kaga a lokacin Obasanjo an yi abin da shi ma ake kira SURE-P, wanda kila su ma da dama za ka ga wasu irin motoci suna ɗan fita a hanya. Ka gani a lokacin Janar Sani Abacha an yi abin da ake kira a PTF, wanda suka zo da primary school, suka fara da hanyar makaranta. A wayannan shekaru da biyu uku mun sa abu kaza, mun ƙara mai kaza, to za mu ci gaba da ciyar da ƙasa da 'yan ƙasa tattalin wannan abin da muka ƙara ko kuma muka rage.
To honorable, ba wai asalin wani abubuwa ne a farko wanda ke haddasa tsadan mulki a Najeriya?
Eh to, ka san abin da yake haddasa tsadan mulki a Najeriya, kusan idan ka duba a tun daga tashin farin, shine a duk lokacin da aka ce yau dan takara ya fito takara, duk adalcinsa, duk kyansa, duk asalinsa, duk nagartarsa, sai ya ba da kuɗi. Wajen yawon kamfen, wajen sayan delegate, wajen duba waɗanda za su riƙe mishi amana na yadda zai tabbatar da ya kai ga gaci. Kaga wannan suna ɗaya daga cikin abubuwa da suke sa tsadan mulki. Bayan kuma wannan, a lokacin da Allah ya bashi nasara, ya zo ya hau wannan kujerar, ya zauna, zai fara tunanin to me da menene ya kashe. Ya za a yi kuma ya biya bashukan da ake binsa? Idan ya gama biya, ya za a yi kuma tunda ya biya bashuka shi ma ya samu raran nasa? Wasu abubuwan da dama za ka tarar da mutane 'yan kwangila ne.
Wani kwangilarsa ta makale, zai zo da kansa zai faɗi cewa a yi 10% ko 20%. Kaga duk wanda ya tunkare ka da 10% ko 20%, ka in da za ka bincika kai a matsayinka na mai mulki, ka san aikin nan ko dai bai yi shi ba, ko bai yi shi mai kyau ba, ko kuma akwai matsala a wajen abin da yake son a yi ɗin nan.
To, kamar magana da kai kace duk wani adalcin mutum, duk wani wanda zai fito shugaba a Najeriya yanzu yana buƙatar sai ya amfani da kuɗi. To kana ga a su al'ummar Najeriya, tunda an fahimci cewa yawan amfani da kuɗin yana janyo ma talakawa matsala, ko in ce 'yan Najeriya yana janyo musu matsala. Su 'yan Najeriya wani abu ne ya kamata su ɗauka wanda bai kamata a ringa kashe kuɗaɗe na wajen sai wane yana da kuɗi ko kuma sai ya kashe kuɗi kafin ya samu ya hau mulki ba? Saboda idan ya hau mulkin nan, in dai har ya riga ya kashe kuɗi, sai ya fara tunanin cewa ai bari in fara cire kuɗi na. Su 'yan Najeriya ya za su yi su juya akalan ya zama na cewa ana zaɓen cancanta, ko da a ce dole an riga an san cewa in da ka fito zaɓe wajibin dama sai ka ajiye kuɗi a ƙasa, saboda ba don komai ba ko saboda wajen sayan tikiti da kuma sauran abubuwa. Amma wace hanya ce ya kamata a ce 'yan Najeriya da gwamnatin Najeriya ya kamata su bi domin a rage wannan kashe kuɗin da ake wajen a zaɓe?
To alhamdulillah, kamar yadda wannan tambaya taka tambaya ce mai ma'ana mai muhimmanci. Abinda ya kamata 'yan ƙasa su iya ganewa a nan shine a kwanan nan mun ga yadda aka yi zaɓe a America. America ta nuna mana yadda ake yin zaɓe ba tare da an zubar da jini ba, kuma duk da sun yi attempt lokacin Trump an kai mai hari, an samu wasu daga cikin bara gurbi sun kai masa hari, kaga shi kaɗai aka samu. Amma irin yadda muka ga zaɓen America ta ɗau zafi, yana da matuƙar muhimmanci ya zanto INEC ta ba da irin wannan time guideline and reference cewa duka jam'iyyar da za ta sai da takara fom ɗinta bai kamata ya wuce kimanin adadi kaza ba. Misali, idan INEC ta ba, idan ya wuce wannan, to kaga shi kansa ɗan takara ya san cewa an zo mai da wani abu wanda ya wuce wannan tsarin. Kaga INEC yana da buƙata ta shigo ciki. Idan INEC ta fara shigowa ciki, sannan kuma ta bada cewa ba a yarda misali ka je duka wasu wurare ka yi kamfen ba. A'a, misali idan ka zo jiha, yadda 'yan takarkari su ma abin zai zo musu da sauƙi. Da ciyamomin local government na wuri kaza, idan kuna da local government 18 ne a state ɗinku, ma'ana sai ku zo ku haɗu kowane delegate da mutanensu da jama'arsu da dattijansu, a samu wani babban hall wanda za a zauna, alal misali a yi a tabbatar an ba da tsaro, shi wanda zai yi takarar shugaban ƙasa ko gwamna su haɗu a wannan santar, ya yi musu jawabi, ya gamsar da su, ya faɗa musu ga abin da ya kawo shi, ga kuma ƙudurin da ya kawo shi. Kaga na farko ya rage zagaye-zagayen da ake sai ya zagaye duka waɗannan local government ɗin, ko da ko gwamna ne misali, ballantana shugaban ƙasa. Kaga su na America da aka yi, kaga mun ga sun yi center. Center shine za a haɗu a hall. Hall ɗin nan kuma akwai AC, akwai fanka, ga media, kana cikin nan akwai waɗanda ba za su iya zuwa wurin ba. Domin me? Wasu na buƙatar zuwa, transportation yayi tsada. Amma me za ka je media, musamman ma media, a matsayinka na ɗan takara, ka je midiyar da ka san wannan media ce ta al'ummar da kake buƙatar su zaɓe ka, ka zauna a wannan media, a ba 'yan jarida dama su yi maka tambayoyi, tambayoyi na gamsuwa wanda zai kai kunnen talakawa. Idan saƙo ya kai kunnen su, daga nan za su yanke kiyamu, za su yi ma kansu kiyamun leli cewa su zaɓe ka ko kar su zaɓe. Kaga an rage expenses na wurin takara. Kaga media kuma sun shigo ciki. Domin yanzu alal misali, idan ka ce ɗan takara misali ya je wani ƙauye ko local government kaza, ta yi tambayar da za su yi masa, za su yi masa tambaya ne na iya gada shiga garinsu, ko suna buƙatar sola, ko suna buƙatar a gyara musu primary school, daga nan za su tike. Idan ko aka ba 'yan jarida dama, 'yan jarida za ka faɗi abin da waɗanda shi wannan ɗan jaridan nan ƙwaƙwalwarsu tana na reparation take yi lokacin da Allah ya sa ka ci mulki. Idan har ba ka yi waɗannan abubuwan ba, Allah ya jarabe ka da son za ka dawo mulki, kaga shi ɗan jarida zai ce, ranka ya daɗe, a baya a nan gidan ko a wani wuri ga fa alƙawalin da ka yi wa in ka ci mulki a blueprint ɗinka, yanzu ya abin yake, ka yi shi? Idan ya yi, zai iya zuwa da time frame ɗinsa da komai ya nuna wa cewa gashi ya yi. Kuma in bai ba, su 'yan jaridan Su je waje kaza su duba shin yayi ko bai yi ba. Kaga ya rage masa a wa'annan expenses din. Kuma kaga don duk abin da za a yi, misali mun ga yadda Trump, mun ga yadda ƙasashen America da ƙasashen Faransa duk da suka yi zaɓe kwana-kwanan nan, kowannen su sun ba 'yan jaridu haƙƙinsu, sun ba 'yan jaridu damansu. Akwai lokacin da aka yi awa 1 zuwa awa 2 wanda a Najeriya ba a taɓa yin wannan ba. A ce an kirawo 'yan takarkari, an haɗa su sun zauna a yi awa 2, duk wasu manya-manyan gidajen jarida an ba da santa su a ba kowanne dama minti 5 ko minti 10 10 su yi tambayoyi kuma a rubuta, wanda idan mutum ya zo ya ce wannan mulkin bai yi ba, kaga an san cewa ba wai kashe kuɗi kai ba. Misali jirgi ne zaka ɗauka, duk wani wanda zai bi ka in yana da kuɗin ɗaukar jirgi zuwa wani wuri sai ya bi ka, in bai da kuɗi kuma shikenan zai ji a kafafen yaɗa labarai. Kaga an samu sauƙin gabatar da expenses wurin 'yan takarkari.
To ina ga lokacin za mu je mu ɗan sarara, mu ɗan sha ruwa, idan muka dawo sai mu ɗaura daga inda shirin ya tsaya. To masu kallon mu sauraron mu, shirin namu na Najeriya a yau kuma maudu'in da muka ɗauko shine shin gwamnatin shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ta ƙudiri aniyar rage kuɗin gudanarwa na mulki, wanda kuma a cikin ɗakin gabatarwar namu muna tare da Honorable Alasan 5 million. To za mu je mu dawo dai, idan muka dawo sai mu ɗaura daga inda shirin ya tsaya, sai kuma a dakace mu. To madalla masu kallon sauran mu, barkamu da dawowa. A barkamu da dawowa a cikin shirin namu na Najeriya a yau, inda muke tattaunawa tare da bakon namu Honorable Alasan 5 million. Kuma maudu'in da muka ɗauko shine shin gwamnatin shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ta ƙudiri aniyar rage kuɗin gudanar da mulki. Kullum kuma muna ƙara jan hankali duk lokacin da zaka kira waya, ka kira abin da zai amfani ƙasar mu. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Allah Ubangiji ya ƙara mu rayuwa albarka.
Amin.
To alhamdulillah, kana magana da Alhaji Sani.
Na'am.
To alhamdulillah, shugaban kasa Bola Ahmad Tinubu ya ce kada 'yan majalisu da ministoci su hau mota fiye da uku ko?
Na'am, eh.
To mu 'yan ƙasa dai a yanda muke jin labari, a yanda muke shakan labari, shi kanshi uban gari uban tafiyai an ce ko Amerika babu wanda ke hawan jirgi irin na shugaban ƙasa. A wannan ƙasar tamu ta Najeriya. Tinubu ya tabbata haka Allah talakan Najeriya ba ta ma magana mota ake ba, ba ta magana jirgin sama ake ba. Bola Ahmad Tinubu ya tabbatar da yadda talakawa suka zaɓe shi a yadda muke ganin adali ne, mutumin kirki ne. Bai kamata a waye gari ake shugaban ƙasar Najeriya ya hau jirgin da an ce ko Amerika babu shugaban da ya hau jirgi irin wannan. Wannan shugaban ƙasa wanda aka zaɓe shi aka mulkin hankuri a talakan da yake shugabanta yana rayuwa akan naira 300 a rana ta Allah ta'ala, amma shi yau ya buɗe baki ya ce kada ministoci su hau mota ɗaya da uku. Mun san wannan borin kunya ne yake wa talakawan ƙasar nan. In gaskiya ne shi kan shugaban mu ga da a ƙasa yana hawan mota kamar yadda ƴan majalisu suke hawan motoci guda uku. Ya kamata a gani a gare shi. To don haka adalci daga shugaba ake fara ganin shi, ba wai kai shugaba ba, kai da ka rufe idonka abu kuma kai to kana ma talakawan ƙasa barazana. Tunda a yau a ƙasar nan tamu ta Najeriya duk talakan da ke ai barazana ake ma talakan Najeriya. Ina za ka je ka nemi abin da kama iyalinka, ina za ka je ka nemi rayuwarka? To don haka Bola Ahmad Tinubu ƙalubale ga duk wani shugaba da ke Najeriya, balle shi kansu uwa uba, zai dawo neman wani abu a hannun talakawan ƙasar nan wanda yake tunanin cewar ko ya hau ya wuce wannan mumbarin, to zai dawo neman wani abu a hannun talakawan Najeriya. To ya tabbatar da talakawa suna moruwa da rayuwar naira 300 a Najeriya, kuma 300 ma wallahi tallahi ta gagara a Najeriya. Yau buhun gero naira 100,000, wallahi tallahi haka na sai yau ni Allah ya samu na kudu dubu wani.
To madalla.
Ne wannan.
Na'am.
Saboda Allah wanda ba adalci ga shugabanni, ba tunanin adalci, ba a tunanin talaka na fama da wahalar rayuwa. To su ji tsoron Allah. Wallahi ko ya ce shugaban ministoci ga hawa motoci guda uku ko.
Ce su hau guda 10, mu wannan mun san ba gaskiya bane ba.
To madalla, madalla Ali Saminu. Na'am.
To alhamdulillah, na gode, tashi lafiya.
To madalla, muna matuƙar godiya da ka shigo ka bada taka gudun. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Umar Salisu Yahaya, barka da rana, barka da warhaka.
Barka mu dai, barka da shigowa.
To alhamdulillah, sunana Abdulrahman Sharafu, memba a ƙungiyar Abokan Liberty daga nan Afuwa Rufan Teka.
To Abdulrauf, ka ji maudu'i, me zaka ce?
To alhamdulillah, ina wa babban bako barka da zuwa, kuma Allah kamar da shi gida lafiya.
Amin, amin.
Tabbas bako ya yi bayani mai kayatarwa, mai ingantarwa sakamakon wannan maudu'i da kuka kawo yau.
Na'am.
Wanda inda daga ciki bako yake magana cewa idan har aka ce waɗannan kuɗaɗe an samu raguwa a kan su, ɗan ƙasa ya gani a ƙasa. Kamar misalin da ya bayar na karatu tun daga matakin farko na firamare har na sakandare har gaba ga na sakandare. To abin da ya kamata a ce an gani a ƙasa kenan. Amma ka ga kowace tsoho gwamnati wadda ta gabata, Malam Umar, ina mai tabbatar ma haka a ringa cewa an karɓi kuɗi wuri kaza, an karɓi wuri kaza, an karɓi kuɗi wuri kaza. Ka ji ana haɗin makudan kuɗaɗe waɗanda an ka dawo da su lalita gidan gwamnati, amma talakawan ƙasa ba su gani a ƙasa. Kamata a yayi a ce shugabanni su mai da hankalinsu ga abin da yake damu al'ummar ƙasar nan ne. Wai nufin cewa a ce an rage kuɗaɗe amma mu al'ummar ƙasa ba mu ganin abun a ƙasa. Mafi yawancin tiyan nan da ake yi, wallahi ana yin tiyan nan a dunkule. Wanda ba haka an kaso ba, kamata tun da mulki na demokuraɗiyya komi za a fayyace shi a faifai. Al'ummar ƙasa su gani an so kaza ga hanyoyin da an ka bi da su, an so kaza ga hanyoyin da an ka bi da su. Ka sani na abun da ya kamata kenan.
To madalla.
Muna kira shugabanni ya kasance cewa sun mai kada hankalinsu ga al'ummar da suke jagoranta. Ina fatan alheri da fatan za ka tashi lafiya.
To madalla, muna matuƙar godiya da ka shigo ka bada taka gudunmuwa. Assalamu alaikum.
Alaikum salam dan uwa, barka da wuni.
Barkan mu dai.
Masha Allah, a wuni lahiya.
Lafiya lau, da wa muke tare?
To masha Allah, kana tare da Usman dan Fulani, anguwar Rana, Abuja.
To madalla Usman dan Fulani, ka ji maudu'i, me zaka ce akai?
Eh, duka gaskiya na ji maudu'i, kuma babban bako ya yi bayani mai kyau. Eh, kaɗan daga ciki abun da zan ɗorawa gaskiya yanzu kan tunda abun na yayo sauƙi na ta kuɗin abun ga neman tsayawa takara na abun ga, to ka gani yanzu shi ma talaka yana buƙatar ya gani a ƙasa saboda halin da muke ciki a yanzu. Duk abun da kuke jin muna kiran kafafen yaɗa labarai muna faɗa gaskiya ne. Wallahi in kamar ana ganin ba haka bane, don Allah shugabanni su ba ku dama ku shiga ƙauyuka kala-kala da rugage da sauran garuruwa na ƙauyuka, don Allah su faɗa maku abun da suke wakanuwa. Insha Allah wannan in ana ta yin wannan abun, insha Allah duk inda kun ka shiga, duk abun da akwai a wannan wuri suna da haƙƙi, za ku kai can wurin da ya dace inda shugabanni su yi abun da ya dace, amma shiru suke yi. Ku dai addu'a mu duk lokacin da wannan shugaba ya hau ya janye tallafin man fetur, tun lokacin nan muka shiga inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da wasu ma da shi uku ake yi, amma yanzu wani da kyar yake samu yi wannan shi ɗaya. To Allah mu dai muna kira, muna ba da roƙo. To Allah a taimaka muna duba mu da idon rahama, saboda mu ne muka kai su a wannan matsayin da suke yanzu. Ya kamata su tuna da mu, mulkin demokuraɗiyya ake yi, don ba mu ga, don muna son mu ga abun da ake ciki na alkhairi. Kullum muna cikin wahala. Allah ba mu ikon dashewa shugabanninmu. Allah ka dawo da hankalinsu akan mu, Allah ka shirya mu su, mu ma ka shirya mu. A baki ɗaya na kuke daga Usman Anguwar Rana Miti Nyallen Gyam.
To madalla Usman daga anguwar Rana, wato muna matuƙar godiya kuma Allah Ubangiji a shi addu'o'inka. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Aminci Allah tabbata gare ku da wannan gida mai albarka.
Tare da kai gabaki ɗaya.
Na fata wannan bakon da ya zo Allah mai da shi da lafiya.
Allahumma amin.
Wanda bari da kawo kuma an yi Allah sa a yi amfani da shi, Allah sa ya yi amfani Najeriya gaba ɗaya.
Amin ya Allah.
Amma wai ina so in san da eh ba wannan mangaran da ake ko da yaushe a gidan, amma su shugabannin suna ji kuwa?
Ka ɗan rage akwatin rediyon ka, ya ɗan shigowa ba a jin muryarka sosai.
Mutum shugabannin suna jin irin maganganun da ake ko a gidan rediyo kuwa? Ya kamata shugabannin duk abin da ake a gidan rediyo a ce abubuwan da ya fi kuma suna jin irin kukan da talakawa suke yi a saboda mu ko ba ga wani lokaci kamar da wanga ɗan fila nake ci har guda ɗaya, wani lokaci da ke mutum ke samu ci ɗaya. Da ke mutum ke samu ci ɗaya, wanga Najeriya za mu je a gari saurara ne. Wanga talakawa suka zaɓe su, mun zaɓe su don su kyautata ma talaka.
Talaka shi abin da ke buƙata ya samu sauƙin abubuwa, ilimi, hanya, abun hawa da sauran da wasu abubuwa da ya kamata. Ko baka ba shi kuɗi a gida gida ban kai wani abu sai zai samu sauƙin. Alhamdulillah, an gode Allah. To da Allah dai duba mana, da Allah a duba ma talaka, shi talaka ba inda zai bayar, a duba mana. Allah sa kuma abin da kuka faɗi Allah sa ya amfani shi.
Allahumma Amin, amin.
Allah sa kuma. Ubangiji Allah sa a tashi lafiya.
Amin ya Allah. Muna matuƙar godiya. Ina ga za mu ɗauka kira ɗaya sai mu dawo. Assalamu alaikum. Muna tare? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am, da wa muke tare?
Yawwa, barka da aiki, kuna tare da Nasir ɗan Diyawa ya kafe da Gusau, Zamfara.
To Nasir, barka da shigowa. Ka ji maudu'i da muke tattaunawa halin yanzu.
Na ji maudu'i. Idan ana cikin ko gwamnatin Tinubu idan ta rage kuɗin da gwamnati ke kashewa, wani tasiri zai yi a 'yan ƙasa Najeriya? To abin lura a nan shine ai ba ministota kaɗai ne ke kashe kuɗi na ofis ba. So sai la'akari akwai gwamnoni, akwai matar shugaban ƙasa ita kanta, don ni har yanzu ga dokar ƙasa ban ga ofis ɗin matar shugaban ƙasa ba. Wannan kenan. Sannan kuma akwai gidajen da ake kashe ma ainihin shi mataimakin shugaban ƙasa. Shi ma idan aka bi diddigi wannan kuɗaɗen ana da kashe su ne kan unnecessarily. Sai kuma abin da ya shahi jirgin sama na shugaban ƙasa. Wasu ƙasashe za ka ga shugabannin ƙasashen su ma suna shiga jiragen haya a jiya, to amma ka ɗauko jirgi ka aje kana ya maintenance ɗin shi, kuɗi ne ake kashewa sosai. Sannan kuma duk wani abin da zai ce wai an rage tasiri, za a rage kashe kuɗin, ba nan take ba. Domin yanzu misali ɗan majalisa ko kuma minista, dan ka rage kashe mishi kuɗi na ofis, to ai akwai badakalolin da ke faruwa, za ka ga an ce minista kaza ko ministan jin kai kaza ya kwashi dukiya kaza. To kaga ba ta hana su wannan badakala. Kuma sannan tasirin ta shine ya zamanto cewa idan an takaita kashe kuɗin gwamnati, mu kuma talakawa sai mu ga a yanzu ke shinkafa ta dawo 1,200 misali, sai mu ga wake ya dawo 1,300. To shi ne zai tasiri. Amma idan dai har man fetur zai ci gaba da kasancewa 1,100 da naira 50, gas ya dinga kasancewa 1,300 da naira 50, kananzir ya ma ya ƙarfin ɗan Najeriya da sauran al'amuran rayuwa, transport daga nan zuwa nan kilomita guda sai ka ji ana ɗaruruwan kuɗaɗe ko dubbai. To idan dai har waɗannan ba za su rage ba, to har yanzu wannan ragowar ba tasiri za ta yi ba. Da fatan wannan shawarar tawa za su kai kunnuwan basira. Na gode, ku tashi lahiya. Nasir ɗan biyawa ya kafi daga garin Gusau, jihar Zamfara.
To madalla Nasir, ina ga da kiranka muka kawo ƙarshen ɗaukan kiraye-kiraye masu sauraron mu. Honorable, ka ji bayanin masu kiraye-kiraye, musamman maganar na ƙarshe, kaga ya taɓo ɓangaren 'yan majalisu, ɓangaren matan shugaban ƙasa, ɓangaren shugaban ƙasa da ma mataimakinsa. Kana ga sunan wurin a shugaban ƙasa dai da wannan gwamnatin gabaki ɗaya kacokan, wace hanya ya kamata su bi domin su takaita wannan kashe kuɗin da ake yi wanda ake ganin babu gaira babu dalili?
To alhamdulillah, kafin na ansa wannan tambaya taka, bari in ɗauko wata tambaya da wani bawan Allah ya yi na cewa suna saurara ko ba sa saurara. A duk lokacin da kila 'yan ƙasa suka ga kila suna tunanin ba a saurara, ba haka abin yake ba. Ana saurara. Domin ba zan manta ba, ni ma wata rana ina cikin kwamiti na corona da aka yi a baya ta wannan kafafen. Jama'a na ji sun kira sun yi korafe-korafe sosai, kuma Allah ya sa ina ɗaya daga cikin kwamiti na corona wanda Right Honorable Abdullahi Adamu Candido ya saka ni a ciki lokacin yana Municipal Area Council Chairman, kuma muka je muka yi aiki da FCT Minister, wanda daga cikin gyare-gyaren su mun ji kuma mun yi ƙoƙari mun yi gyara daga cikin wa'annan shawarwari da ake bayarwa ta wayannan kafafe. To kaga magana ana saurara, tabbas ana saurara. Kuma zan ɗauko kamar yadda ka yi wannan magana na 'yan majalisu na cewa akwai yiwuwar majalisu, 'yan majalisu yadda suke kashe kuɗi, yadda kuɗi yake ta fita da can da nan da gwamnoni. Haka ɗin magana haka take. Amma akwai wani abu da yake faruwa a ƙasar nan waɗanda kila da za a yi shi, da gwamnati za ta ɗauki waɗannan shawarwarin, to ina ga da in Allah ya so ya yarda za mu samu sauƙi musamman a arewacin ƙasar da kuma ƙasar gabaki ɗaya. Domin ita arewa da ka gani ita ce kusan zuciya ta ƙasar. Domin duk inda ake samun abinci, shi abinci ana cin sa ne kullum. Shi man fetur ana amfani da shi ne kullum. Amma da za ka ɗauki abinci, da za ka ɗauki man fetur, Ka buga su a lissafi, wanne aka fi amfani da shi? Ina mai tabbatar ma a iya lissafi na da tunanina shine an fi cin abinci fiye da man fetur. To idan ko an fi cin abinci da man fetur fiye da man fetur, gwamnati ya kamata a ce ta duba ɓangaren abinci. Abinci kuma idan aka yi magana ba ana maganan a kaza ko shinkafa ko masara, a'a, sai a duba menene abincin da 'yan Najeriya suka fi ci. Idan an gano ga abincin da 'yan Najeriya suka fi ci, to me yasa kuma wannan abincin ya ɗaga sama? Idan ka duba gwamnatin Saudiya da gwamnatin Isra'ila, mafi yawanci sukan ƙoƙari ne su binciko ya farashin abinci zai zamanto daga nan zuwa shekara ɗaya ko kafin ƙarshen shekarar nan. To sai a yi sauri a sanya ma wannan ɓangaren abincin subsidy, ya zanto ana shigowa da shi, ba a bari ya yanke, 'yan ƙasa kuma suna ci suna amfana, 'yan ƙasa na ci suna amfana. Shi wannan minista na agric ɗin yana ƙoƙari ya ba gwamnati shawarar to fa abu kaza ya kusa ya yanke a kasuwa, don shi kuma ya sa ƙafafe, ya sa idanu da mutanen da za su zagaya mai kasunan ƙauye, domin matsalar abinci daga ƙauye take faruwa. Matsawar kaga kaza a ƙauye ta kai 2,500, to a cikin gari za ka samu kazan nan ta kai 5,000 ko 4,500. To ya za a yi a shigo da kasuwar, a tabbatar da cewa an shigo da yanzu misali gwamnatoci idan suka gane cewa ai kullum sai dai mu shigo da abinci ko dai mu a'a, to a bunƙasa nomar, a sako taraktoci. Yanzu ka duba irin ƙasar su Mali da sauransu da Burkina Faso, ka duba shugabannin ƙasar su, hikima suke siyo tarakta, suna gyara dajijjika, ana zubawa, ana tona ruwa da ƙasa, ana yin na rani, ana yin kuma na gangare, wanda za a tabbatar na lambu ne don jama'a su karu. Kaga burinmu shine 'yan majalisu da sanatoci yadda za su rage da kuma aikin da ya kai su, sun je ne su yi doka. Dokar da suka yi kuma a tabbatar da ana amfani da wannan dokar. To yanzu sai aka gano cewa fa dokar yinta ake, yinta ake, yinta ake, yinta ake, amma 'yan ƙasa ba sa ganin amfanin dokar a ƙasa. Misali, doka ɗaya ce wadda yau 'yan majalisa duk inda ka zaga sun yi wannan dokar, kuma dokar tana amfani. Koya ne wannan dokar cewa kar a kulle mutum a police station ya kai 24 hours. Kaga wannan dokar tabbas tana tasiri. Domin duk sadda ɗan sanda ya kama, in ba dai wani bincike mai tsanani ba, ko bincike mai tsanani zai je kotu ya karɓi court order na cewa yana neman izinin a bashi dama ya aje wannan mutumin domin bincikensa mai tsanani ne. Amma kawai ba za a kama ka ba a kulle don mai kuɗi, da kuma haka ake random a bar mutane.
Yanzu dai aka ce jami'an tsaro sun abu musamman.
Yawa, yanzu duk inda ka je ko da ko ana yi, ana taka tsantsan fiye da yadda ba a tunani. Misali kaga abin yaro, kaga wannan dokar ta yi amfani. So a dawo a kira shugaban ƙasa da fadar shugaban ƙasa a zauna wannan issue na magana abinci, a buɗe boda. In an buɗe bodan mu jaraba mu gani. A shigo da kayan abinci, mu shigo mu ma mu kai, domin in muka kai su ma za su bamu. Misali mun kai hatsi sun bamu shanu, mun kai hatsi sun bamu raguna, daga nan muna kaiwa ana trade by barter. Kila mun kai shinkafa, mun kai hatsi sun bamu shinkafa, mun kai gyaɗa sun bamu dabino. Kaga duk irin waɗannan abubuwan ana trade by barter. Ko mun kai riɗi sun bamu kifi, irin su Chadi da sauransu misali. To kaga ana trade by barter, wani abu zai shiga za a rage, kuma abubuwa suna ƙara bunƙasa, ƙasar kuma tana ƙara bunƙasa. Misali idan aka bu gwamnati za ta yi tunani da 'yan majalisu su zauna su sa wannan zeal ɗin a rayuwarsu na tabbatar da cewa an buɗe boda, boda kuma ta arewa ta buɗu. Idan ta buɗu to in Allah ya yarda za a shigo da abinci kuma za a samu sauƙi kafin wanda ake nomawa su fito daga cikin gona, al'ummar mu su ƙaru. Domin duk wayannan da ake ba damar cewa a rufe boda, a rufe boda, za su yi gida, wanda suke yi a gidan ya kasa, filayen noman nasu yau suna yi, 'yan bandit suna ƙonawa, ana yi yanzu an kai ga auduga ma ana ƙona auduga, ana ƙona masara, ana ƙona shinkafa. To kaga ba mu san inda ma iya tsadar abincin zai tsaya ba. Fatan mu shine Allah Ubangiji ya kawo mana sauƙi domin ƙasar mu ta gyaru, al'ummar mu ma kuma su samu sauƙin rayuwa.
To madalla honorable, ina ga lokaci yayi mana halin sa, na ga an fara ɗaga mun hannu. A madadinka da ka shigo ka ba da taka gudunmuwa kuma ka faɗakar da al'umma, muna fatan duk lokacin da muka ƙara neman ka za ka ƙara shigo mana wannan kafa. Sai kuma hukumar gidan rediyo Vision FM da kuma gidan talabijin na Farin Wata Shakallo da Kuma wanda suka taya ni aiki, musamman masu ɗaukan hoto, ne Umar Salisu ya nake cewa mu kasance lafiya, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu.